To fa ta tabbata Zamfara na dab da shiga cikin jerin jihohin da ake sauka da tashin jiragen sama, tun bayan ganin wani faifan bidiyo da yake yawo a social media cewa ana dab da kammala wannan aikin. Waɗanda ba su manta ba, gwamnatin da ta shuɗe baya ta ware maƙudan kuɗaɗe domin yin wannan aikin na tashi da saukar jiragen sama a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, inda suka yi sama da faɗi da kuɗin aka waware kuma ba a yi aikin ba. Suka biya 'yan social media suka ci gaba da yaɗa gaiba a social media cewa gwamnati fa ta ware kuɗi kuma ana na ana aikin filin tashin sauka da jiragen sama a garin Gusau, kuma ana na ana ci gaba da aikin, alhali on the ground sun waware wannan kuɗin, sun yi kashe mu raba da su da kamfanona. So bayan addu'ar talakawa, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wa wannan gwamnati da ta shuɗe baya faɗuwa 'yan bori, inda Allah ya maye muna gurbin ta da jajirtacce kuma mai kishin al'umma wanda ya zo domin aiki domin raya karkara da birane, wato Dr. Dauda Lawal Dare, wanda bayan hawan wannan gwamna ya duba ya ga yiwuwar yin wannan aiki domin zai kawo ci gaba da kuma kuɗaɗen shiga a jihar Zamfara, inda nan take fa gwamna ya je ya duba ya kuma ƙara kiran kamfanona, aka duba aka kai ƙarshe kuma ya ba da kwangila wannan aiki. Alhamdulillah, wannan aiki yana tafiya gadan-gadan, aikin ya soma sosai kuma an ci kaso mafi rinjaye a cikin aikin, sannan kuma ana dab da gama wannan aiki. Aiki yana tafiya daidai kuma an ɗora aikin tare da inganci ta yadda aikin zai yi kyau fiye da ma duk wasu airport da muka sani. Bari ku gani.
Esnera ne.
Bazamfare bawan Allah ne.
Dauda mai kishi ne, mai ƙaunar al'umma ne.
Da Allah dan uwa ka duba Zamfara, baka ma iya bambance birni da karkara. An gyara ko'ina babu yaudara. Ina masu mana dariya har su tunsura. Na tabbata yau kun gane kanku kuka yaudara. Ina mora bani ƙaunar ki banza kankara. Ta ya ma za a ce manomi baya shan fura? Muna ganin ya adawa gwamna Dauda suna cikin takura. Mai sata fasaha san baya kai wanda ya kirkira. Ta ya zan bar gwamna Dauda in bi zuga yan kurkura?
Esnera ne.
Bazamfare bawan Allah ne.
Dauda mai kishi ne, mai ƙaunar al'umma ne.
To alhamdulillahi, wannan aiki fa ya ba wa mutane da yawa mamaki tun bayan da ake yada cewa karamar jiha irin Zamfara ba ta da kuɗin da za ta iya yin aiki irin wannan, saboda aiki ne wanda aka ware ma kuɗaɗe masu tarin yawa domin matuƙar za a yi aiki mai inganci, aikin da zai amfani al'umma, kuma aikin da za a iya comparing na wannan international airport da sauran wasu airport da suke duniya ma ba iya Najeriya ba. So fa dole akwai buƙatar ware kuɗaɗe masu kyau domin a yi aiki mai inganci, aikin da ya kamata. An samu kamfani mai kyau, kamfanin da suke aiki babu kama hannun yaro, kuma suna wannan aikin yanzu haka a cikin garin Gusau, babban birnin jiha. Sannan kun sani akwai ayyuka manya-manya da wannan gwamnatin take yi na alheri, tun daga tituna, makarantu, inganta ruwan sha, asibitota da kuma wasu ayyuka na alheri. Wannan gwamnati gwamnati ce ta al'umma, gwamnati ce da ke son ci gaban al'umma, gwamnati ce wacce take yin aiki a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP mai alamar lema. Gwamnati ce wacce take shimfiɗawa dukkanin al'ummar jihar Zamfara ayyuka, ba wai tana ware 'ya'yan jam'iyyar PDP ba. Ayyukan wannan gwamnati suna amfana dukkanin wani ɗan jihar Zamfara, har wanda ma ya zo cin arziki ko hanya ta biyo da kai ka wuce a cikin jihar Zamfara, za ka amfana da ayyukan wannan gwamnati. Muna matuƙar murna da farin ciki da samun gwamna mai kishi, mai nagarta, wanda kuma ya zo domin ceton al'ummar jihar Zamfara. Muna addu'a Ubangiji Allah ya dafa wannan gwamna, ya bashi damar kawo ci gaban da ya fi wannan. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya kawo mana tsaro, ya kawar da dukkanin ta'addanci da matsalolin da ke addabar jihar Zamfara da ma Najeriya gabaki ɗaya. Allah ka riƙa wa gwamna, kar ka bashi da iyawar shi, ka yi riko da hannayen shi, ka bashi damar kawo ci gaban da ya fi wannan. Allah ya samu dace.